Jarababbiyar ƙwaila kashi na 15. Wani irin harba Hajiyar Uncle Shed ta cikin wani irin yanayi da ya taso mishi lokaci ɗaya. Ya ce, "Oh my God, sweet baby na, wayyo my Jannat." Ya faɗa a gigice, tallabo mazaunanta duka tare da ƙara maƙale ta a jikin shi. Hakan ya yi daidai da ƙarasowar Lubna cikin falon nashi. Ido ta waro kamar za su faɗo ƙasa. Ta ce, "Ya Shahid, wannan yarinyar." Bata samu damar ƙarasa abin da take son faɗa ba a bakinta, cikin sauri ta haɗiye sauran kalaman nata. Ganin wani irin mugun kallo da Shahid yake jifanta da shi, ta yi tsaye kawai tana kallon su. Cikin wani irin ɗan iskan salo Jannat ta riƙo hannun uncle ɗin nata tana ɗora akan breast ɗinta tare da banƙaro mai su, ta ce, "Uncle Shahid, taɓa ka ji, sun ƙara girma ko?" "Oh my Jannat, bara na ji," ya faɗa yana ɗan matsa gun. Aiko suka saki wata 'yar iskar shashsheƙa a tare suna shan yaji. Ya ce, "Yes my sweet Jannat, Allah sun ƙara girma. Oh my God, zaki bani na sha baby na?" Ya faɗa yana manna mata kiss a tsakiyar su. "Oh daɗi my sweet uncle na, ɗan sha kaɗan." Ta ƙara zancen tana kai hannuwanta saitin ɗin shi da ta taso sosai a cikin wandon. "Wayyo my sweet Jannat, fifinki ta yi missing ɗinki over oh." Sai kawai ya riƙo hannuwanta ya sa a cikin wandon nashi ta saman wandon. Aiko cikin sauri ta riƙo tana cewa, "Wayyo my fifi daɗi, I love you so much." Ta matsa kewayen wurin. "Oh my sweet Jannat, oh zaki zauta ni." Ya maganar yana ɗaukar ta kamar 'yar bebi hannunta a cikin wandon shi. Lubna kam ido ta zuba musu kamar za su faɗo ƙasa tare da ɗora duka hannayenta biyu a baki tana riƙe kukan da ke neman suɓuce mata. Tana girgiza kanta irin kar ku yi min haka ɗin nan. Amma ina, sai rufe ƙofar su kawai ta ji. Aiko ta durƙushe a wurin tana sakin kuka tare da dana sanin dawowar ta gidan a yanzu. Suna shiga cikin bedroom ɗin Shahid ya shiga ƙoƙarin ijiye ta, sai dai me, kawai ya ji bakinta a cikin nashi. Ta shiga bashi wani ɗan iskan kiss tana laso har ƙuryar bakin shi. Cikin sauri ya shiga maida mata martani yana jan numfashi da ƙarfi sosai. Sosai ya ƙara matse ta a jikin shi. A hankali Jannat ta shiga buɗe button ɗin rigan shi daidai ƙirjin shi, sai da ta buɗe ta ɗora yatsunta a kai. Aiko a take jikin Shahid ya fara mazari, yana gurnanin fitar numfashin shi ya sauya da sauri da sauri. Yana shiɗewa sosai suka ɓata lokaci a hakan kafin ta samu cire bakinta a nashi. Sosai Shahid ke jin daɗin wannan abin, sai gurnani yake yi yana murza mazaunanta kafin ya miƙe da sauri ya shiga cire mata rigar jikinta kamar wani zararre. Ya jefar da ita sai da ya fatali da komai na jikinta, kana ya shiga cire nashi kayan. Da sauri ya janyo ta jikin shi tare da yi mata wata iriyar sihirtacciyar runguma. Yana faɗar, "Wallahi my Jannat, zaki zauta ni, ina son ki my baby na," ya faɗa yana kwantar da ita ya shiga kissing ɗin kunnenta zuwa wuyanta har ya zo na shanunta. Aiko cikin wani irin salo ya ɗora bakin shi akai yana zagaya tongue ɗin shi da ya kama ɗayan yana zagaya shi da yatsar shi. "Uncle Shahid na, daɗi nake ji, nono na oh," ta faɗa tana dafe kanshi a wurin tana banƙaro mai su. Wani irin daɗi Shahid a ran shi yau Jannat ɗin shi tana jin daɗin da yake so ta ji a tare da shi. Wani irin salo ya sauya mata cikin hikima da iya sarrafa mace yake juya nonuwanta. Ai kuwa gabaki ɗayan Uncle Shahid ya gigita 'yan renon tashi. Wata iriyar miƙa take yi tana mai kukan shagwaɓa cikin mayen begen shi. "Uncle Shahid na, Uncle daɗi, wayyo nono na, my uncle daɗi, ƙaiƙayi suke min wallahi." Ido Lubna da ke falo ta waro jin abin da Jannat ke faɗa, cikin mugun takaici take faɗa, "Shegiya tsinanniyar yarinya, ai dole ki ce daɗi tun da kin samu mijina a hannu, wallahi sai na yi maganin ki Jannat." Baki Lubna ta buɗe da mugun ƙarfi tana lailayo wata muguwar ashar ta maka wa Jannat lokacin da ta ji Shahid ya ce zai maƙale daɗi. A 360 ta kai bakin ƙofar bedroom ɗin amma ta kasa shiga gudun abin da za ta gani da kuma abin da Shahid ɗin zai mata idan ya ganta. Sai kawai ta zube a wurin tana rusar kuka kamar wadda aka ce uwarta da ubanta sun mutu. A can cikin bedroom ɗin kuwa gabaki ɗaya Jannat da uncle ɗinta sun gigice, ba su jin komai da ganin komai sai abin da ke gabansu. Cikin wani irin mugun daɗi da ya ciyo su a lokaci ɗaya Shahid ya tallafo ƙugunta cikin mugun jin daɗin abin da suka yi kamar su mai da juna ciki saboda tsabagen daɗin da suke ji. Wani irin kallo suke bin junansu da shi ko ƙiftawa babu, mai cike da nishaɗi da tsantsar soyayyar junansu. Kallo ne mai ɗauke da ma'anoni a tare da shi, kallo ne da yake nuna zallar farin cikin da suke ciki. Gashi har yanzu killatacciyar halittar su na haɗe a wuri ɗaya.
Kowanne na jin motsin jikin ɗan uwan shi a cikin jikin shi. A can falo kuwa Lubna kam haɗiye zuciya ne kawai bata yi ba. Daga ƙarshe ta kwasa a guje ta yi bedroom ɗinta cikin ayyana mugun nufi akan Jannat. Shi kuwa limshe kyawawan idanuwan shi ya cikin so da ƙaunarta, ya buɗe baki a hankali ya ce, "My sweet Jannat, kina da daɗi wallahi, over wallahi, kin ba wa uncle ɗinki daɗi. Tun bai ratsa killatacciyar fadar ki ba, ina ga ya ratsa. Zan so na ga ranar da za mu kasance abu ɗaya ni da my Jannat. Allah ya yi miki albarka baby na, I love you more and more, my sweet Jannat," ya faɗa yana manna mata kiss a kunne. Limshe daradaran idanuwanta ta ita ma, kana ta ce, "Uncle Shet na," ta faɗa cikin shagwaɓa tana shafa kwantacciyar sumar marar shi. Shiru ya ɗan yana jin yadda lallausar fatar hannuwanta ke yawo a jikin shi kafin ya ce, "Na'am my sweet Jannat, menene?" "My uncle, oh my God Jannat, my uncle, my Jannat, Uncle Shen ne." Kai ta ɗaga mishi cikin taɓara. "Okay, ki bar Uncle Shed, zan mishi faɗa ya daina takura min, my sweet Jannat, kin ji ko?" "Ni ka bar min uncle na, ina so yayi ta takura ni, ina son yayi ta sha min." Ido ya waro mata yana kallon ta cikin wani irin santa da ke ƙaruwa a ran shi kafin ya saki murmushin da ya ƙara wa kyakkyawar fuskan shi kyau ya ce, "To shikenan my sweet Jannat, fifin Uncle Shed ɗinki naki ne har abada, ba mai hana ki abinki, duk lokacin da kike so za ki samu abinki my Jannat." Wash, ya ƙara shi zancen cikin har haɗa magana saboda jin yadda take shafa duwawun shi a baya. Aiko ta saki murmushi ganin tana neman mayar da shi ruwa. Ajiyar zuciya ya sauke yana limshe kyawawan idanuwan shi da har sun fara canza kalo kafin ya buɗe kawai yana kallon ta. Ƙaramar yarinya na neman saka shi ƙaramin hauka. A nan da ya kam suka ƙara komawa ruwa, ba su suka saurara ma juna ba sai da aka yi magariba. Kana ya ja su suka yi wanka a tare da alwala suka fito cikin farin ciki da begen juna. Suka tada sallar magariba, bayan sun idar ne suka yi ba'adal magariba tukunna suka ƙara mai da wasu raka'a biyun har wa yau wadda ba su yi ba ɗazu kafin su fara shan laf ɗinsu. Sosai Shaidu ya yi musu addu'o'i mabambanta a cikin rayuwar aurensu. Bayan ya gama ya shiga yi mata tambayoyi kamar yadda addini ya tanadar. Aiko ta shiga bashi amsa daidai wanda ta sani, wanda bata sani ba ya gaya mata har suka gama. Kana shi ma ya miƙe ya riƙo hannuwanta suka fito general falo. Lubna kuwa tunda ta shige bedroom ɗinta take zubgar kuka. Allah ya sani tana son Shahid mafi girman so a rayuwarta, tun tana ƙaramar yarinya take son shi, amma mugun halinta ya ƙi bari ta kwantar da kai ta mallake shi ko da bata mallaki zuciyar shi ba. Sai da ta ci kukanta mai isar ta ta kira ƙawarta Fina ta shiga waya. Cikin muryar kuka ta amsa wayar domin wani mugun baƙin ciki ne ke tasowa a zuciyarta. A gefen Fina kuwa da mamaki take tambayar ta me ya faru take wannan kuka. Ajiyar zuciya Lubna ta sauke kana ta shiga ba Fina labarin abin da ta gani yanzu da wanda ta ji. Cikin mamaki Fina ta ce, "Wai duk ita wannan yarinyar ke yin hakan?" "Eh wallahi Fina, ita ɗin ce, mu muke mata kallon jinjira, amma wallahi ta fi wata babbar macen haɗari a gun namiji." Tabɗi jam, aiko ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Yanzu kin san me zaki yi? Fina ta tambaya. A'a, ta yi maganar a sanyaye. "Okay, kina ji na? Yanzu ki saki jikinki da ita, ki nuna ba komai a ranki game da ita, kin karɓe ta hannu bibbiyu, kar ki taɓa bari ta gano cewar ba da gaske kike son ta ba. Shi ma Shahid ɗin kar ki nuna mishi komai na ɓacin rai a kansu. Ki bari idan kika fito gobe ki same ni gida sai mu ɗauki mataki a kanta." Ajiyar zuciya Lubna ta sauke a karo na ba adadi kana ta ce, "Shikenan ƙawata, zan yi ƙoƙarin hakan, duk da cewar yana da wuya su yarda da ni saboda kin san tun farko ba ma wani shiri da yarinyar, kuma kwanakin baya har dukan ta na fa." "Eh, duk da hakan ai yanzu dukawa zaki sai ki bada haƙuri akan cewar wancan ma kuskure ne kika yi, kuma yanzu kin gane kuskuren naki zaki gyara," Fina ta faɗa cikin ƙarfafawa ƙawarta ta gwiwa. "To shikenan ƙawata, hakan kuwa za a yi, gaskiya kin kawo shawara, shi yasa nake son ki wallahi." Fina ta saki dariyar mugunta kana ta ce, "Ai ke dai bari kawai ƙawata, za ta ga yadda ake sharri iya sharri kuwa, za ta san da mu take zancen, sai ta gwammace bata zo duniya ba balle ta san mijinki." "Wallahi haka nake so Fina, gobe insha Allahu zan shigo please. Bash fa zai zo, na yi marmarin ƙatuwar aban nan tashi, tunda ga jarumi a gida amma ba amfani. Allah ina son finance ɗin Bash ƙawata, domin gani nake yi masu yafi yaya Shaidu iya harka." Ta yi zancen iyakacin gaskiya.
Wata iriyar dariya Fina ta saki cikin shaƙiyanci ta ce, "Bash kenan, ai dole wallahi ki dawo, na sani tunda kika ɗanɗana. Kar ki damu, zan mishi waya ya zo goben sai mu je ne. Ayo, to ya kika ce?" "Good ƙawata, hakan nake son ji." Fina ta buɗe baki za ta yi magana kenan Shaida ya knocking ɗin bedroom ɗin nata. Hakan ya sa ta yanke wayar da sauri. Kana ta ce, "Yes, waye a nan?" Bai ba ta amsan tambayar ta ba, sai cewa yake, "Fito falo, ina son magana da ke." Daga hakan ya juya ya bar wurin. Da sauri Lubna ta miƙe ta shiga bedroom ta wanke fuskar ta. Kana ta fito ta ɗan shafa powder sama sama tukunna ta fita falo. A zaune ta same su akan kujera mai zaman mutum biyu. Shi ya jingina da bayan shi a jikin kujerar, ita kuwa ta kwantar da kanta akan ƙirjin shi kuma tana zaune akan kujerar. Wani abu Lubna ta haɗiye da ya tokare mata makoshinta, kana ta ƙaraso ta zauna, bata ce komai ba. Kusan minti 10 suna zaune a hakan kafin ya miƙe zaune daidai, ya kalle ta a hankali, ya buɗe baki cikin sweet voice ɗin shi ya ce, "Lubna." Wani irin dum ta ji gabanta yayi, domin za ta iya rantsuwa bai taɓa kiran sunanta ba sai yau. "Na'am yaya," ta amsa kamar wata mumina. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Kin san a kwanakin nan kin tafka min hauka daban-daban wanda ya dace na ɗauki kowane irin mataki a kanki, amma na share ki because ke ɗin jini na ce." Ɗan shiru yayi yana yamutse kyakkyawar fuskar shi, domin shi dai kam in dai surutu ne ko yaya ne baya ƙaunarsa, sai dai idan ya zame masa dole kamar wannan, ba yadda zai yi, sai kuma wanda Jannat ɗin shi ke saka shi. Kusan minti 10 bai ƙara cewa komai ba, kana ya sake jin muryar shi yana faɗan, "A baya ina ma abin da kike wa Jannat a matsayin rashin haƙuri ne da yara ko kuma halayyar ki ce hakan, amma a yanzu na gane cewar tsantsar hauka ce ke ɗawainiya da ke, domin dai Jannat a yanzu matata ce kamar yadda kike matata. Komi zan mata ba wanda zai tuhume ni, kamar yadda ke ma ba wanda zai tuhume ni akan ki. Shi yasa na kira ki a yanzu domin na shaida miki Jannat matata ce ta sunna, kuma ba wai iya 'yata ba. Ki sani amana gare mu daga ni har ke, saboda ke ce babba a kanta. Ki ba da daraja uku a gare ta. Na farko, ke ƙanwar mahaifiyarta ce. Na biyu, kin girme ta a shekaru. Na uku, kin girme ta a gidan miji. Ki riƙe ‘yarki kuma ƙanwarki amana, ku zauna lafiya domin mu samu kwanciyar hankali dukkanmu a gidan aurenmu. Saɓanin hakan kuwa, duk abin da ya biyo baya ke ce, kuma kar ki yi kokwanto akan matakin da zan ɗauka." Ya faɗa cikin ko in kula. Tunda Shaidu ya fara magana take jin kamar zuciyarta za ta fashe saboda ƙuna. Wani irin zafi take ji kamar an ɗora mata darma akan ƙahon zuciyarta, amma saboda ta ɗauki shawarar ƙawarta sai ta wayance ta hanyar danne damuwarta. Cikin nadama da alhini ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya Shahid, Allah sharrin shaiɗan ne, kuma ni ban san cewar Jannat matarka ba ce, shi yasa nake ganin rashin dacewar abin da kuke yi, amma don Allah ka yafe min."